Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda na fi mati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Muktar ke cewa, anya kuwa Hafsat ta gane ni Muktar ɗinta ne? Kai, anya da ƙyar in ta gane ni, nan da nan ya shiga ruɗani. Ahmad ya zungure shi ganin ɗakin ya yi shiru, kuma shi suke jira, ya ɗan yi ƙarfin hali yana faɗin, wallahi ko a baya ban ƙi Hafsat ba, kuma na faɗa muku tun a ranar da kuka zo mahaifiya ta ce ke da matsalar. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Baba Aminu ya ce ƙwarai mun yi haka da kai, ita ma a bayaninta ta faɗa mana hakan, don haka ne ma nake tambayar ka yanzu ta amince da zama da ita? Muktar ya shiru sai da ya ƙara maimaita tambayar sannan ya ɗan sosa ƙeya yana faɗin. Eh, ya ce da kyau, amma wani tabbaci za ka ba mu har mu amince da kai da mahaifiyar taka? Ya yi shiru. Zuwa can kuma ya ce, shi ne wannan na dawo a karo na biyu da zummar mai da ita ɗakinta. Ya ce, haka abin yake. Muktar ya shiru. Ya ce masa, idan har ka ga mun amince mun ƙara maida maka da mai babban suna a matsayin matarka, sai mahaifiyarka ta tako gidan nan da kanta, don kuwa matsalar baya da aka samu ba daga gare ka ba ne. Zuwanta gidan nan da sunan neman maka auren Hassu a karo na biyu shine kaɗai zai nuna mana cewa da gaske ta zubar da makaman yaƙinta. Turƙa shi, ɗaki ya shiru, ba ka jin motsin komai illa ƙaran juyawar fankan sama. Zuwa can kuma Ahmad ya gyara murya yana faɗin, insha Allahu za a yi hakan nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Muktar ya bi shi da kallon rashin jin daɗin kalaman nasa, don kuwa sanin kansa ne ko sama da ƙasa za ta haɗe, yaya ba za ta zo gidan nan neman auren Hassu ba. A maimakon hakan ma da haƙuri Ahmad ɗin ya basu, da ya fi wannan ɓaramɓaraman da ya yi. Damuwar Muktar ta nuna ƙarara a fuskarsa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ga Hafsat ɗinsa na shirin dawo masa, ga kuma dokar da aka gindaya. Zuwa can ya ɗan ja tsaki a ransa ya ce, tabbas ni ne ban gane Hafsat ba, amma Hafsat ta gane ni. Ko da ba ta kalamai na ba, ai na ba ta labarin rayuwata ta baya da yadda na rabu da matata da ƙara auren da na yi. Ko ba ta gane ni a ko'ina ba, labari na zai nuna mata ɗin ko ni waye zuwa yanzu. Ran Muktar ya yi mummunan ɓaci, haka suka bar gidan nan gwiwansu a sanyaye, gashi ya yi ta neman layin Hafsat ɗin bai samu ba, akan dole dai ya haƙura. Ina kwance a ɗaki ina tunanin Muktar da yadda za su kaya da su baba a Najeriya. Addu'a ta ɗaya, Allah ya sa kar su gane juna, don kuwa a labarin da Muktar ya bani a baya ya faɗa min sun haɗu a ƙauyen Tsandauri. Zuwa can kuma wata zuciyar ta katse ni da faɗin, ba gwara ma a gane ɗin ba, meye amfanin ɓoye-ɓoyen? Na ce haka ne kuma, ɓoye-ɓoyen bai da wani amfani, dole in fito wa Muktar a matsayin hassunsan da ya sani ne. Ina kawowa na ne murmushi, ina kwatanta irin farin cikin da zai yi idan ya ji, don kuwa kullum in muna waya sai ya san yadda ya saƙo min zancen hassunsa, yadda yake maganarta ko ‘yarsa ma sai haka. Kiran wayata ne ya sa ni ne zumbur na jawo ta. Al'amin ne.
Cike da ɓacin rai su Muktar suka isa gida, duk yadda ya so ya yi waya da Hasu a ranar abun ya gagara, don kuwa ta ƙi shiga kwata-kwata. Ni ma a nawa ɓangaren na nemi layukan Muktar ɗin abin ya faskara. Sai washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe. Kiran farko ya shiga, ƙara ɗaya, na biyu Muktar ya cafe wayar. Tun daga sallamarsa na san babu lafiya, da masifa ya fara, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ni dai ne masa shiru, zuwa can kuma na ce, wai duk me ya faru haka ne Muktar? Ya ce baki kyauta mun ba Hafsu, me yasa kika ɓoye min kanki tun farko? Gabana ya faɗi, a raina nake faɗin ya aka yi ya gane ne? Bai ƙara cewa komai ba illa katse wayar da ya yi, na ƙara kiran wayar sai na ji ta a kashe. Na koma kan kujera na lafe, zufa na bin goshina. Hakika na san na ɓata wa Muktar rai. Sai cikin dare ƙwarai na samu wayar Muktar. Na ce masa ka yi haƙuri, ba wai na ɓoye maka ba ne don wani abu. Kawai saboda yaya ne da yadda muka rabu da zuri'ar ku, amma ka yi haƙuri. Ya katse ni yana faɗin, wannan ba dalili ba ne Hafsat, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma duk abin da ya faru kusan a idonki aka yi shi. Ba kuma da son raina ba ne hakan ta faru, to don me za ki ɓoye min abin da ya faru? Nan ma ne shiru, ya ce to ga abin da kika jawo mana. A hankali ya fara labarta min yadda suka yi da Baba Aminu, ya ƙarasa maganar ne da faɗin, da tun farko kin fito min a zahirin ke Hassuta ce, da na san abin da ne kafin in tunkare su. Jikina ya yi matuƙar yin sanyi jin yadda Muktar ya yi da su Baba Aminu, zuciyata ta tsinke, tabbas babu aure tsakanina da Muktar, matsawar ba su sassauto da tsarin da suka ɗauka na zuwan yaya ba. Na san halin yaya sarai musamman a game da ni da irin ƙiyayyar da ta nuna min. Ko sama da ƙasa za su haɗe ni, yaya ba za ta je gidanmu nema wa Muktar aure na ba. A haka dai muka yi sallama dukkaninmu jikinmu a sanyaye. Mun yi haka da kwana 5 su Momi suka iso daga Ghana. Wai, waƙa ga murna haka na dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ina rungume su, yadda suka yi murnan ganina na yi mamaki ƙwarai, duk da na san irin son da suke yi min. Cikin lokaci ƙanƙani mama na ta gere, ta warware, ta yi kiba kamar ba ita ba. A wannan lokacin dai kuma Bamalli ya iso da tawagar gidansa gaba ɗaya in ka ɗauke manyan da suka yi aure, wato su Fa'iza Asma'u, sauran Fatima, Halimatu Hashim har da Suleiman aka zo. Tuni ya zama magidanci ya yi kyau sai naira ke haska shi, ya sha mamaki sosai da ganina, inda duk na bi idan shi na kaina, a yayin da na saki jikina muka hira da shi, ko ba komai Suleiman masoyina ne tun farko, don haka yanzu da na gan shi na ji daɗi sosai. Haka muka yi ta ina za mu saka ina za mu ajiye da juna, a yayin da baba da maman mama murna ta cika su fal. Gida fa ya cika da jikoki, Suleiman ya ce min, Hafsat, sai kuma muka ji wani labari mai ban al'ajabi, ashe ke ‘yar Baba Hashim ce? Na sadda kaina ƙasa, zuwa can kuma na ce, kai kuma a ina ka ji wannan maganar? Ya ce wallahi momi ke bani labari. Ƙarar waya ta ce ta katse Suleiman, wata sabuwa. A washe gari muna falin daɗi gaba ɗayanmu ana ta hira, kusan ni ce bana tare da su, don kuwa bana cikin hayyacina. Suleiman dai ya yi shiru sai ya kalli wannan ya kalli wancan, amma ga dukkanin alamu hankalinsa baya kan hirar da suke yi. Zuwa can daɗi ya lura da shirin Suleiman ya yawa ya ce masa, kai, lafiyarka kuwa? Tunanin me kake yi haka tun ɗazun nake ankara da kai. Suleiman ya sauke ajiyar zuciya tare da saukar da kansa ƙasa yana so saƙiya. Bai yi magana ba sai da ya ƙara tambayarsa, sannan ya ɗaga kai sama ya kalli sashin da daɗi yake zaune shi da Alhaji Bamalli. Sannan ya ce, Dadi a yi min afuwa idan na yi kuskure. Ni kam dai na rasa tunani gamsasshe tun da na ido biyu da Hafsat. Yana kawowa nan ya zamo gwiwoyinsa kan kafet yana cewa, Dadi, a matsayinka na ubana, haƙiƙa na san kai mai iya tsaya min ne a ko'ina ko kuma a wani hali ne. A tun jiya da na ɗora idona kan Hafsat, na rasa wani sukuni, don haka gani gwiwa na bibbiyu a ƙasa ina neman auren Hafsat. Gaba ɗaya sai ɗakin ya ɗauki shiru sai kallon kallo ake ta faman yi a yayin da gabana ya yanke ya faɗi. Tuni cikina ya ɗori ruwa, don kuwa ko fuska na kasa ɗagowa balle in iya yin wata ƙwaƙƙwaran motsi. A take a nan na fara karanto rayuwarmu da Suleiman ta baya.
Irin kular da ya yi ta nuna min da kuma kai kawon da suke ta yi da Momi kan janye-janyen 'yan matansa, yau wannan gobe wancan. A raina na ce, Allah ka tsare ni, kar ka ɗora min abin da zai dame ni. Nan da nan kuma na tuna hirarmu da Daɗi ta yau da safe, bayan na je gaishe shi yake ce min, ashe Muktar kuma shine tsohon mijinki, shine kika rufe mana, menene dalilin yin hakan? Ne shiru, ya ce ina jinki. Ganin ban yi magana ba sai ya ci gaba da cewa har yanzu ke yarinya ce Hafsat, kina tsammanin mutumin da ya nuna miki kiyayya tun baya zai dawo yana son ki yanzu? Na ce a'a Daɗi, dama ba shi ne ba, mahaifiyarsa ce ba ta suna. Ya ce me ya hana soyayyar shi ce tasirin dankwafe kiyayyar mahaifiyarsa tun wancan lokacin? Na yi shiru sai da ya sake maimaita tambayarsa sannan na ce masa wallahi Daɗi yayi yayi dole ya haƙura don babu yanda zai yi. Ya ce yanzu ne yake da yadda zai yi? Ki yi tunani da kyau mana Hafsat, ni kam tun gamuwata da Muktar na yaba ƙwarai da hankalinsa, zan kuma yi alfahari da shi a matsayin sirikina, amma gaskiya a yanzu kam a'a. Na ɗago kaina da sauri na kalle shi, nan da nan hawaye suka fara taruwa a idanuwana. Na ce Daɗi ka yi haƙuri don Allah. Ya ce baki mun komai ba illa mutunci, daraja da kwanciyar hankali da nake nemar miki. Na ce Daɗi amma bai bari na gama magana ba ya sa yatsansa na manuniya a baki yana faɗin na gama magana tun da na riga na faɗa wa Aminu hukuncin da suka yanke wa Muktar yayi daidai. In mahaifiyarsa ta zo ta nemi gafara ta kuma amince da wannan auren a karo na biyu faƙat, in kuma bata zo ba har zuwa lokacin da suka ɗibar mata shi kenan. Allah ya fito miki da wanda ya fi zama alkhairi. Gabana ya ci gaba da faɗuwa a zahiri bankin Suleiman, amma kuma bana ƙaunar shi ta fannin auratayya ko da kuwa da ƙwayan zarra ne. Da wani ido zan kalli Momi da Bamalli a matsayin surukaina? Kai, ba ma zai yiwu ba wallahi. To sai me? Amsar da Daɗi na ya bashi shi ya sa ciki na kartawa. Masha Allahu, hakika na ji daɗin maganar nan, zan kuma fi kowa farin cikin faruwar hakan Suleiman, na amince maka. Bamalli ya washe baki yana faɗin alhamdulillahi. Da sauri na miƙe na ƙarasa ɗaki a guje na faɗa kan gado ina kuka mai tsanani. Ranar na yi na ɗaki ina kuka. Abin mamaki, Daɗi ko leƙe babu irin rarrashin da su Halimatu ba su yi min ba, amma na ƙi yin shiru. Da yamma likis mama na ta aiko a kira ni, na tashi ina ganin jiri, Anti Zubaida ta tare ni tana faɗin, kin ƙi cin abinci saboda rikicin aure, to tsaya ki ji wallahi babu macen da ta tsira da hakan, ke dai ki ta yin addu'a. To kawai na ce mata na fice. A harabar gidan ne na tadda Daɗi da Mamalli suna zaune kan kujeru, ga alamu muhimmiyar tattaunawa suke yi. Don kuwa sai da na zo gab da su sannan suka ɗaga kai. Na ɗan rusuna ne musu sannu, na kuma faɗa wa Daɗi zan je gidan mama, ya ce sai na dawo amma kada in daɗe. Ko da na shiga da maman mama na fara cin karo, ta kamo ni tana faɗin an fara kukan amarcin ne tun yanzu? Na zare jikina sai kuka nake yi, ta ce haba ‘yar hasuwalle, bar kuka kin ji ko? Tare da mamana suka haɗu suka yi ta bani baki. Ashe babana ya yi musu bayani yadda suka nuna min suna tare da baba, inda aka nuna ba a son ki, nisanta da shi, ya kamata ki yi hankali. Na mayar da kaina jikin maman mama ina kuka. Rikici fa ya tsananta da ni da iyayena kan na ƙi haƙura. Har Suleiman ya koma babu wata maganar arziki da ta shiga tsakaninmu. Babana ya riƙe wuta akan sai na auri Suleiman, a yayin da mamana ta zama tsaka-tsaki, illa iyaka ta nuna min ba ta na'am da auren Muktar, saɓanin na Suleiman da ta ce inda duk ta faɗi shane. Duk sanda Anti Zubaida ta zo giftawa takan bani kalamai masu taushi da kwantar da hankali. Abin da ke faruwa kuwa a ƙauyen Tsandauri, bayan Muktar ya gama zayyane wa yaya komai game da labarin sake haɗuwar mu, sai ta miƙe da sauri saboda kartawan da cikinta ya yi, ta ɗauki buta sai bayi tana faɗin Allah dai ya tsine wa wannan yarinyar Hasu, ta zamar wa Muktar ja'iba da bala'i a rayuwa, tana zawo tana kisma abin da za ta yi don dakatar da auren nan a karo na biyu.
Da murmushi ta dawo ɗakin ta samu Muktar inda ta bar shi tana faɗin, "Alhamdulillahi, haƙiƙa gaskiyar masu iya magana ne da suke cewa matar mutum kabarinsa. Ni kaina bayan tafiyar iyayen yarinyar nan na zo na yi da na sani, don kuwa iyaye na ce ta nemo, sai kuma gasu sun zo, amma shaiɗan ya shiga kaina na ƙi sauraron su. Allah ya maka albarka Muktar da ka nemo yarinyar nan. Yanzu kafa na ƙafarka, jibi za mu je in nemo gafarar laifin da ne masu." Haba, tuni Muktar ya zamo ƙasa daga kan kujeran da yake zaune yana faɗin, "Sarki ya tabbata ga Ubangiji, haƙiƙa na ji daɗin wannan karamci naki." Yaya ta ce, "Babu komai mun tari, ka yafe min." Ya ce, "Baki min komai ba." Yaya ta sake cewa, "Yauwa, ɗan nemo min ita a waya mu fara gaisawa, ta tabbatar dai da na haƙura." Cikin tsananin murna Muktar ya biya ya da kallo yana faɗin, "Yanzu nan ko yaya?" Ƙarar wayata ce ta dawo da ni daga zuzzurfan tunanin da nake kwana in yana a cikinsa. Da azama na jawo wayar ina goge ƙullar da ke reto tsakanin idanuwana. Ganin layin Muktar ya sa ni saurin goge fuskata na amsa cike da zumuɗi, zatona ko an samu wani ci gaba ne. "Hello?" Jin muryar shi cike da nishaɗi ya sa na ajiyar zuciya, ko ba komai dai zuciyata ta yi sanyi. "Hello, ya gida?" ya ce min. Na amsa, "Lafiya lau, Muktar, ya al'amura? Ni fa a nan ɓangare na komai ya tsananta min." Ya ce, "Kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe, ga yaya za ku gaisa." Na ɗan yi gyaran murya da gyara zama cike da ladabi, kai ka ce tana kallo na ne. Na ce masa, "To Muktar." Mun gaisa da ita lafiya lau kamar gaske, sai kuma na ji ta canza akalar maganar da faɗin, "Har yanzu baki aure ba ne ko kin yi kin fito ne?" Na ce mata ban yi ba yaya, cike da kunya na faɗi magana. Ta ce, "Na san arina ai, wa zai ɗau shegiya marar asali, ai sai sakarai wanda bai san ciwon kansa ba." Daga inda nake ina jiyo muryar Muktar yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ta ci gaba da faɗin, "To wallahi wallahi a hirɗinki ‘'yan rariya, in ke ce maiya sai dai ki ci kanki ba dai ni ba, kuma in dai ni na ɗauki cikin Muktar wata 9 na haife shi, na shayar da shi, wallahi wallahi kin haramta gare shi a karo na biyu. Idan kuma har yaƙi zai ga abin da zai same shi sakamakon tsinuwar da zan masa, wanda in Allah ya yarda ke ɗinnan ke ce ajalinsa." Da sauri na yakice wayar hannuna daga sauraron miyagun furucin da ke fitowa daga bakin yaya, na kwaɗa wayar da ƙasa, tuni sikarin ɗin ta fashe lokaci guda kuma fuska ta te jeme jeme. Dadi baya nan, daga ni sai anti wacce ke can ɓangaren 'yan aiki. Ta saurin shigowa ganin halin da nake ciki yasa ta ja da baya. Na mayar da kaina ƙasa na ci gaba da raskar kukana, sai da na yi mai isa na sannan na tashi na shiga bayi don wanko fuskata. A nan ne nake tambayar kaina, saboda mai rayuwa ke zuwar min a haka ne? Daga wannan jarabawar sai wancan. Wata zuciya ta ce, ya kamata ki san abin da kike yi Hasu. Allah kaɗai ya san abin da iyayenki ke hango miki game da Muktar, kina kaucewa. Yau dai ga mahaifiyarsa ta yi miki kankat, lokaci yayi da zaki cire Muktar a ranki, ki ɗauka zaman da kuka yi a baya ƙaddara ce, ki manta da shi, ki je ki yi aurenki inda hankalinki zai kwanta, ba wanda kullum kike cikin fargaba ba. Da wannan shawarar zuciyata ta dinga nukurkusata, ban gushe ba har sai da na ji auren Muktar na yi min yawo a ƙwaƙwalwa. Ina cikin haka na ji sallamar daɗi, da sauri na yano kaina da mayafi na fito. Kallo ɗaya ya min ya juyar da kansa, ciki ciki ya amsa sannu da zuwan da nake masa. A rashin kuzari na koma cikin ɗaki ina ƙiyasta girman laifin da na yi wanda har daɗi ke fushi da ni haka mai tsanani. Duk iya kumburin da idanuwa na suka yi bai iya tanka ni ba, ko dan ya san dalilin kukan ne? Na kwanta da gingine kan gadona ina son mahaifina fiye da komai a rayuwata. Haka zalika shi ma, to na san hakan wani dalili zai sa in haddasa ƙiyayya tsakaninmu akan wani ɗa namiji wanda na san ban da tabbas a kansa. Dole in haƙura da Muktar ko dan in shirya tsakanina da iyayena. Wata zuciyar ta ce min, kin shirya auren Suleiman ɗin kenan ko? Na miƙe zumbur ina faɗin, ai yadda aure ya haramta tsakanina da Hashim ƙarami, haka ya haramta tsakanina da Suleiman. Ba zan taɓa auren Suleiman ba ko da kuwa shi ya rage ɗa namiji a duniyan nan. To sai wa? Kin dai san Matsawar da mahaifiyarki take yi maki musamman akan aurenki, kuma sanin kanki ne ko mahaifinki ba zai aminta da zamanki gida ba tare da aure ba yanzu. Tun daga Suleiman ya fito, kawo wani kaɗai shine mafitar auren Suleiman a gare ki. Gabana ya faɗi da na tuna ban da kowa, Al'amin ne kaɗai, duk na kore su, shi kansa na manta ranar ƙarshe da na amsa wayar shi. Tun fara rikicin aure na na daina ɗaukar wayarsa. Nan na miƙe na jawo ƙaramar wayata har zuwa wannan lokacin. Babbar wayata na yashi a tsakar ɗaki. Ƙara ɗaya, na biyu ya tafe yana faɗin, "Amarya kin sha ƙamshi." Gabana ya faɗi, amma sai na daure na ce, har na fara cin amarcin kenan haka. Al'amin ya wata siririyar dariya tare da faɗin, "Mun yi ni lafiya?" Na ce masa lafiya lauya, kwana biyu. Ya ce sai alkhairi. Na ce to haka ake so. Ya katse shirin da faɗin, "Kwana biyu laifin me na yi ne haka da har ɗaukan kiran waya ta ya zama zunubi?" Na ɗan yi murmushin ƙarfin hali ina faɗin, kai dai bari kawai. Wasu abubuwa ne suka ratso min, amma yanzu cikin ikon Allah sun kauce, shi yasa ma ka ji ni yanzu. Ya ce to da kyau. Na yi shiru, na kasa ƙarisa maganar da ke raina saboda nauyinta, a yayin da shi ma ya shiru. Na yi zaton zai ce mun kin hana ni zuwa ko, kamar da yadda ya saba faɗi mun kullum. Na yi niyyar da ya ce mun haka sai in ce masa ai dalilin kiran ma kenan, yaushe za ka shigo, babana na son ganin ka. Amma sai na ji ya canza batun da faɗin, yaushe za ki shigo mana Najeriya ne? Na ɗan yi har da idona ina faɗin ba yanzu ba gaskiya. Dalili ya tambaya. Na ce kawai akwai wasu ‘yan abubuwa ne da zarar na gama zan leƙo. Ya ce to Allah ya bada iko. Da wannan hirar dai muka yi sallama. Na yi sauri na kira layin Farida, sama-sama nake labarta mata halin da nake ciki. Sam na manta a baya ban taɓa ce mata na yi aure ba, sai a lokacin bayan na gaya mata yadda muka yi da tsohon mijina da mahaifiyar shi. Ta ce kin kuwa san abin da kike yi ne Hafsa? Tsohon mijinki fa kika ce, yaushe kika yi auren har da mijin naki ya zama tsoho? Na ce na yi aure a baya Farida, dogon labari ne. Jin bata ce komai ba na ci gaba da faɗin. Na yi aure tare da Muktar na gidan rediyon da muka je koyon sanin makamar aiki shekaru masu yawa baya, tun ina 'yar shekara 13. Da ƙarfi Farida ke faɗin, wani Muktar ɗin? Na ce na gidan rediyon nan dai da kika sani wanda daga baya ya koma BBC da aiki. Ni a lokacin saboda tsananin ruɗani ma sam na manta ta taɓa san shi. Ta ce amma Hafsat kin san abin da kike cewa kuwa, kada fa kin fara shaye-shaye ne. Muktar fa kika ce. Na ce eh shi, wannan ba lokacin shiriri ta ba ne Farida, taimako na zaki yi. Cikin sanyin murya ta ce min ina jinki. A taƙaice na ba ta labarin zamantakewar aurenmu da Muktar da wasu halayyar Suleiman da na sani lokacin ƙuruciyata, da yadda Muktar ya yi da iyayena a karo na biyu zuwa yadda muka yi da yaya. Ƙarshe shawarar da na yanke cewar zan ce Al'amin ya fito kawai mu yi aure, amma na kasa. Ya kike ganin za a yi yanzu ne? Ta yi shiru zuwa can ta fara jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una har sau uku. Sannan ta ce min Hafsat ina son ki, ina kuma tare da ke a kowane lokaci cikin hali mai daɗi ko mara daɗi. Allah ya kyauta, amma a gaskiya kin yi min babban laifi wanda bayan soyayyar da nake miki daga Allah ce, da tun daga yau zan yanke alaƙar da ke tsakaninmu, don kuwa hakan ya nuna mun babu yarda tsakaninmu ko ɗaya. A ce tsohon mijinki ki zuba min ido ina son shi, haba Hafsat, bayan haka kin je kun ƙara haɗuwa amma ko ki faɗa min sai da dalili ya ratso, in ba hakan ta faru ba, da ba zan ji komai ba kenan, gaskiya ba ki da kirki ko kaɗan. Na ce ki yi haƙuri Farida, wallahi na san ban kyauta miki ba, amma na rasa hanyar da zan bi ne a wancan lokacin in faɗa miki, ganin yadda kika mutu a kansa. Ta ce shh, daina faɗa min haka, wallahi kunya ta kama ni. Gaba ɗaya muka yi dariyar yaƙi. Ta ce magana ta biyu kuma, Hafsat gaskiyar zance babu ɓoye-ɓoye ko yaudara tsakanina da ke, in kin min ni ba zan yi miki ba. Al'amin shirye-shiryen aurensa yake yi, ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura masa aure. Na haɗiye miyau da ƙyar a yayin da na dafe ƙirji ina faɗin, aure fa kika ce? Ta ce ƙwarai wallahi ni kaina ban sani ba. Ke ban ma san zai yi auren ba sai da ya rage sauran sati 2. A lokacin na nemi layinki baya shiga.
Sai jiya kati ya fito na gani nema, na daɗe ina al'ajabi. Da sauri na katse wayar, don kuwa ƙirjina wani irin bugawa yake yi, kamar zai tafi da numfashina. Da ƙyar nake faɗin, na shiga uku, wayyo ne Hafsat, menene haka, Allah kake jarabta ta, shi kenan duk shirye-shirye na akan Al'amin ya rushe. Muktar na can cikin tsananin tashin hankali game da abin da yayi ta yi masa, wannan shine ake kira ana kukan targaɗe sai ga karaya. Gaba ɗaya yaya ta rikita masa lissafi, gashi ya nemi wayoyin Hafsat ɗin duk kuwa da baya da abin da zai ce mata, amma ya gaza samun ta a layi, ko ta yi ƙara sai ya ji kuma an katse ta. A yayin da kwanakin da iyayen Hafsat ɗin suka bashi ke karatowa. Shi kan a san ran shi ne baya so ya bar Najeriya ba tare da an ɗaura mishi aure da Hafsat ba. Turƙa shi. Yawan kiran layukan Hasu da yake yi da ƙin ɗaukan da ta yi ya sa Muktar ɗin yin tsinke a ƙasar Chadi. Bai nemi kowa ba sai daɗi na. Ni ban ma san bikin da ake yi ba, ina nan kwance ina lissafin rigingimin da muke ciki, na ji sallamar daɗi, ga alamu shi da baƙo ne, dan na ji yana neman ‘'yan aiki a kawo musu ruwa. Na zamo daga kan gado na yafa gyale na da niyyar gaida su, ina fitowa kenan wa nake gani? Muktar ne, daidai lokacin da Anti Zubaida ta fito tana fara'a take faɗin, sannu da zuwa, yaya hanya? Ganin dada a gurin ya sani saurin juyawa, tun daga lokacin ban ƙara fitowa ba har sai da na ji sun fita masallaci. A washe gari suna falo shi da daɗi, bayan na gaida daɗi na juya na gaida Muktar ɗin, wanda shine karan farko tun zuwansa da ne mashi magana. Da sauri na koma ɗaki, ban ma kai ga zama ba wayan Muktar ta hau ƙara. Bayan na ɗauka ne muka ji yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yaushe? To jama'a masu sauraron mu, domin jin wace wainar za a ci gaba da toyawa, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mun shirin a faifai Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke wa masu sauraro fatan alkhairi.